A yanzu haka gamu a jihar Katsina a wannan gidan dambe na Open Theater, wato gidan damben Aminu Nassan Dambe a jihar Katsina. Wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara 2024. Muna harami na za mu iya cewa gobe jajibure, za mu iya cewa gobe jajiburi ne na damben da za a fafata tsakanin Sarki Garkuwan Cindo da kuma ɗan Alin ɗan Shago, damben da za a sake maimaitawa, inda a kwana biyu da suka wuce an yi dambe aka yi ragas. To an zo za a sake maimaita wannan dambe a wannan gidan dambe na jihar Katsina tsakanin ɗan Alin daga ɓangaren Jamus da kuma Sarki Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne na naira 250,000 kamar yadda da aka fafata damben na naira 200,000. Yanzu ganin ana so damben ta yi gwani, an mai da damben na naira 250,000. Sai dambe wanda za a sake fafata a ranar Asabar tsakanin shi Sarkin Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da Zazu na Alhaji Tanko daga ɓangaren Kudu, shi kuma dambe ne na naira 200,000. Don haka ga mu tun a wannan rana mun duro jihar Katsina domin harami na fara ɗaukar wannan wasa na dambe wanda za a fafata gobe, inda za a fidda gwani a gobe, wato Alhamis, tsakanin Sarki Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato ɗan Alin ɗan Shago na ɓangaren Jamus. Za mu iya ci a gobe, kada ka bari a baka labari, mai kallon dambe na jihar Katsina kuma dambe, wato mai kallon dambe na Najeriya, kada ka bari kallo ya barku. Domin kallon wannan shahararren wasa na dambe, za ku bibi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma wato Ali Ramos a wannan lokaci domin kallon irin waɗannan shahararrun wasanni na dambe. Da haka masu kallo, za mu ce sai kun zo daga gobe, sai mun gan ku a wannan gidan dambe na Aminu Sannan da ke Open Theater. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ku sani, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri na kawo wasannin dambe a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Gani tare da Muslim Shagon Ɗan Digiri. Ko in ce Autan Ɗan Digiri ko? Shagon Ɗan Digiri ne ko Autan Ɗan Digiri ne?
Autan Ɗan Digiri aka.
Autan Ɗan Digiri. To Muslim, ka je ka yi dambe a jihar Nasarawa satin da ya gabata. Kuma an ga ka fita da kyar.
A ba ya dai fita da kyar. Wallahi ya dai fita da kyar.
Shi ya fita da kyar ba kai ka fita da kyar ba?
To a wannan yan kallo za su gaya ma. Ai kowa ga damben shi ya ga ya fita da kyar, wallahi Allah.
Wai Muslim, kamar yadda na tambaye ka kafin ku je ku yi damben nan. Damben ka nawa da Dogon Dogon Mai Takwasara?
Yanzu damben mu na shida kenan.
Damben ku na shida. Kisa biyu.
Kisa biyu.
To wancan karin da na fira da kai ka ce wancan kisan ba kisa bace. Wannan fa da yi maka da kisa ce.
Gaban ka aka yi ai. Na yadda mana tunda an zagaya. A to an riga an zaga.
To wai ba in tambaye ka mana. An ga lokacin da ka taka damben nan da kaman ba za ka yi ba. Sai aga ka kwatso Dogon Dogon Mai Takwasara.
Ba wai kwatsowa za ka ce ba. Na buge Dogon Dogon Mai Takwasara.
A ina ka buge shi? A ina ka buge shi?
A Barba mana, a gil Nasarawa. Wallahi Allah ne ya dawo da wannan ɗan. So huɗu fa yana sumar da shi gabanka. A gabanka iya dambe na mai dambe kawai dai ka san abin da Allah ya tsara. Sana kuma da an nuna garin garin shi ne.
Misali yanzu damben nan kun yi damba akalla kusan sau shida ko? Kamar yadda ka faɗa. Ya maka kisa biyu. Yanzu kana ganin baka haƙura ba?
Wa? Haƙura.
A'a, jira mana da Muslim. Kana ganin baka haƙura ba, kana ganin yanzu damben ba tafi ƙarfin ka ba?
Me kai wannan damben ne yafi ƙarfi na, ai ta kisa zuwa take. Amma kai ka san duk wanda ya kalla damben ya ga abin da ya faru a damben. Kai ma da kanka da kake ɗaukar damben ina jin ka kana Musulun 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 a damben, me kake nufi?
Muslim, yanzu Dogon Dogon Mai Takwasara ya buge ka. Wa kake hari karama kisan ka a cikin Gurmaɗa kansa?
Wa ni? Wanda nake hari? Ni yanzu fa ba wanda nake hari illa Garkuwar Cindo.
Garkuwa kake hari?
Wallahi babu.
Ka gaya duniya fa, ka gaya duniya.
Duniya ba wanda nake hari yanzu ni irin Garkuwar Cindo.
To wai me yasa kake harin Garkuwar Cindon nan, ganin akwai wanda ya maka ya buge ma ne cikin Waye mai gidanka?
Ya buge mun mai gidana. Jamilu Shagon Digiri.
A Jamilu ya buge, ta ya buge Jamilu kake harin sa?
Eh mana. To ai dole ne, Jamilu fa aka ce.
Eh Muslim, Sarki Garkuwancin da sarki ne. Kana ganin ƙarfin ka ya kawo ku anya?
A Kai ka taɓa ganin namiji ya fi ƙarfin namiji?
To yanzu idan yau aka samu ku dambe da sarki, yanzu a samu ku dambe da sarki Garkuwan Cindo, kana gani za ka yi damben ko kuma dai?
To ai a Maraba ma bayan na gama dambe gabanka ɓanɓarewa ya sa mamu 200,000 ya ƙi yadda, ya ce ba zai ba shi in ba da Zazu zai yi dambe ba. Ko ba ni ko dubu nawa aka samu mu da shi.
Ko na kyauta?
Wallahi ko na kyauta za mu yi dambe.
Yanzu ga sarki a jihar Katsina, ga ka a jihar Katsina. Yanzu yau za mu jira mu ga ka da ka dafa shi.
Insha Allah za mu dafa shi. Amma ta kuɗin nan ta yi.
Ta kuɗin dabi.
Ta fi siga yanda ko.
Musulun, yanzu abu na ƙarshe. Me fatanka? Me kake so ka gaya wa Kudawa?
Kudawa ba abin da zan ce musu, daidai in ce yana ma kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Kana so kuma ka ta ƙara haɗa ku da dogon dogon Mai Takwasara?
A dogon dogo fa ka kiyaye haɗuwa ta uku. Wallahi wallahi.
Haɗuwa ba ta kyau ba?
Ba za ta yi kyau ba. Wannan karan ma ya sha da ƙyar. Da ƙyar ya sha, dan kai shaida ne a yi. Wallahi ka sha da ƙyar dogon dogo, ka kiyaye dawowan mu.
To masu kallo, za mu iya cewa ku tare mu a ranar da za mu ce za mu kawo muku wannan wasa wanda za a sake fafata tsakanin Muslim Shagon Ɗan Digiri daga ɓangaren kudu da dogon dogon Mai Takwasara ko kuma Garkuwan Cindo, kamar yadda kace kana harin Garkuwan Cindo. Ko?
Yes.
Kana harin Garkuwan Cindo. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kallo, ga mu a jihar Katsina, ga kuma 'yan dambe ɓangaren Jamus, ɓangaren kudu a wannan lokaci. Adamu Bahagon Dage da jama'arsa. Ɗan gosha, eh, ya aka ne? Ba shege. Ba gombo, ya ne? Musa, a ya yi daidai. Ɗan bakude. Eh, an tabu. Lokaci. Kai.
To ga damban nan tun da garkuwar biyu, mutum biyar suna kan hanya. Ta la ilaha illallah. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Garkuwar Dutse Tunde, garkuwar Dutse Tunde, gaishe ka na Dutse, gaishe ka na Dutse ga Dawud. Ba ka fargaba kallon mu dan gidan mana. La ilaha illallah. Kai na kadan Husaini, kai na wani Hadeja. Gaishe ka na Dutse, gaishe ka na Dutse ga Dawud. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunde ya kawo farashi, bar gudu da ubanka makoma, bar gudu da ubanka. La ilaha illallah. Ka shi ko sannan a gida. Eh, dole ba aikin ba daɗi da gudu da gara a faɗi gobe an ɗaukar sa gara na baba abu dan ba ya kwana. La ilaha illallah. Gaishe ka na Dutse, gaishe ka na Dutse. Wajen ubanka fita kenan, ina za ka? Juya tashi, juya tashi. La ilaha illallah. Na rantsa da Allah, gudu daga ba kare ba sai gobe sai gobe nan ba la hakika. La ilaha illallah. Lura ba ko fada ya kare.